Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina. Bayan sati ɗaya, a cikin satin nan Mu'azzam ya sha amarcinsa son ransa. Domin kuwa yana tare da ita, baya zuwa aiki, ko ya je ma ba daɗewa yake yi ba. Ita kuwa haka ta zauna tana mai biyayya. Dama ga Karima ita ma ce mata faɗa banda guje ma miji kuma banda mai gaddama. Tuni da Hira ta zama yar gari, domin sai har satin ta koma makaranta, wanda har Asma'u sai da ta biyo baya. Allah ya sa uban gayyar baya na an kira shi a ofis ya tafi. Gani yadda Zahira ta canja cikin kwanakin ya sa sai da ta yi mamaki. Amma sai ta bashi a ciwon da ta yi ne. Bata wani dare ba ta tafi, dama direba ne ya kawo ta. Da ya dawo ta faɗa mai zuwa Asuba, ƙara kwaɓar ta yi. Da ta riƙe sirrinta kar ta je tana ban kaɗawa. Jinsa kawai take yi, ba ta san me ya Ma'azan ya maida ta ba. Ko Malam Haruna hutu yallaɓai ya bashi na sati ɗaya. Ummi kuwa tuni sun manta da ita tun tana kiran shi a waya kan ta ji shiru, saboda ya ce mata zai zo. Kullum ƙarya yake yi mata, aiki ne mai yawa, bai samu damar zuwa ba. In ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Alhalin sai ya kwana 3 bai leƙa waje ba. Da Zahira ta ga zakewarsa na yin yawa tun tana mai ƙorafi, ɗaure fuska yana tambayar ta Ummi ke aurenta ko shi, saboda in ta tunatar da shi dokar Ummi. Sai ta ba shi amsa da shi ne, sai ya ce to ta bi umarninsa kawai, da abin da yake ta yi to ta yi amfani da shi. Ako tun daga rana ta tattara Ummi ta watsa, ta ci gaba da ba mijinta haɗin kai. Suna shan soyayyar su san ransu. Tunawa Azan ya gama koyawa Zahira salo-salo na soyayyarsa, ita kuma ta haddace. Shi yasa kullum yake gode mata, domin kuwa tana mai biyayya. Ga su Karime, su abin yi musu daɗi, su ma suna ba ta gudunmawa ta fannin ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ga kayan itatuwa haka suke yanko mata da abinci mai daɗi suna kawo mata don jin daɗin su. Ko da ta koma makaranta babu abin da ya canja zani, don yanzu da kanshi yake zuwa ɗaukanta. Da yarda ma yana tura mata Usha ba, domin tare suke zuwa su kuma dawo gida tare. Kafin ka ce ne dukkaninsu sun yi ƙiba, sun yi fresh da su. Da gani ta san kwanciyar hankali na ratsa su kamar ba su da wata damuwar. Sati 2 cif da tafiya Ummi ranar ta dawo kwatsam, wanda ko Ma'azan ɗin bai sani ba, dan shi ya kai Zahira makaranta. Daga nan Usha ya ce ya wuce da shi gun aiki. Rabon shi da waya da Ummi kwana 3 kenan tun ranar da ta kira shi kan ya turo mata Usha ya zo ya tafi da ita. Ya lankaya mata karya ba sa samun zama shi da Usha, ta bari sai weekend. Shi ko baya son Ummi ta dawo ne ta katse mai jin daɗi har ga Allah. Ashe ta gane hakan. Direban Hajiya da ita har gida, su kansu suka rima sun ji ba daɗin dawowar Hajiya, don sun san shi kenan rayuwar Zahira da ta yallaɓai ta shiga uku. Ko da Ummi ta dawo fuskar nan babu annuri, kamar an mata mutuwa, babu fara'a ko kaɗan. Saboda a can Zariya sun sha daga da Hajiya kan Ma'azzam, saboda ta ce za ta fara nema mashi aure. Ai ko Hajiya ta yi mata tsiya tana faɗin auren ne kuma Saima banda wanda yayi, ina ganin kamar kin yi hankali, ashe lambo kika yi. Nan fa ta shiga mata faɗa kace kace ta mata, kuma ta ce ta nema mai auren ta gani, ta bari ma ya sauke nauyin da ke kansa na auren da ya na farko tun kafin ta fara nemo mai mata wata matar. Ummi bata iya musa Hajiya ba, shi yasa ga haushin abin da Ma'azan ya mata, bai taɓa fifita aikinsa a kanta ba. A da ko me yake da tace tana son abu yake yanke shi ya mata, amma sai ga shi kaman ya aiko a ɗauke ta ya gagara, sai da shirin ya tashi direban shi ya kawo ta. Abin ya mata ciwo matuƙa, kuma da haushin abin ta dawo. Ta yi alƙawarin yau ba sai gobe ba sai ta tsare Ma'azan ta ji dalilin wannan sabon halin da ya fito da shi. Ko da aka tashi su Zahira yau ango da kansa yi.
Bai je ɗauko ta ba, sai ya tura Usha ya ɗauko ta. Ita ma ganin Usha sai ta shaƙa wajen mai Ma'azam bai zai ɗaukan ta ba, kuma alhalin da za su rabu da safe bai ce mata ba zai samu damar zuwa ba. Ranta ba ce suka dawo gidan cikin takunta na sanyi ta sallama falon, kafaɗar ta rataye da jakan makaranta. Bata lura da Ummi da ke zaune kan kujera ba. Ta sa kai za ta wuce ɗakin ta, sai ji ta yi an daka mata tsawa da cewa, "Ke!" Ummi ta faɗa tana miƙewa saboda mamaki. Sauran cin burkin Zahira ta lokaci ɗaya gabanta na amsawa. Ummi fa take jin muryarta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa kafin ta waigo jikinta na rawa. Sakin baki Ummi ke tana kallon yarinyar daga sama har ƙasa saboda mamakin ɗan tafiyar da ta yarinyar ta canja mata. Da hannu ta ya fito ta tana faɗin, "Zo nan mara kunya, zan yi maganin ki yanzu ba sai an jima ba," ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Jikin Zahira yana rawa ta fara takawa zuwa gaban Ummi tana kankane jikinta. Ta iso gab da ita, tsayawa ce tana faɗin, "Don Allah Ummi, ki yi haƙuri." Gum kake ji Ummi ta saka bayan ta ta make mata baki tana faɗin, "Haƙurin ubanki, na ce haƙurin ubanki, wato kin fara wayewa saboda kin shiga makaranta. In ubanki Bukar ne zaune ko uwarki Faɗi da ta mutu, za ki wuce baki gaishe su ba ne?" Ta faɗa tana daka mata tsawa. Tuna hawaye suka fara zubo ma Zahira, ta saka hannu ta dace inda Ummi ta riƙe ta. Sai ga jini, tuni bakin koya kumbura. Zubewa ta ya ƙasa tana faɗin cikin kuka, "Aki ya haƙuri," ta faɗa tana kame bakinta. Ƙara kai mata mangara ta yi tana rarata tana faɗin, "Ba zan haƙura ba, na ce ba zan haƙura ba, shegiya mai kama da mayu. Kin ki tafiya ki bar min gidana ko na shakata na huta, na huta da ganinki," Ummi ta faɗa ranta na suya da kafa ta wure ta bayan ta zuba mata jinduwa baya. "Bace min da gani munafuka mai kama da shegiyar uwarta." Da zauri Zahira ta mike jikinta da na rawa tana kuka ta shige ɗaki. Ummi ta raka ta da tsaki. "Daga dawowa ta na fara cin karo da baƙin ciki, kai Allah ya isa Faɗi da Shatima, wallahi ba zan taɓa yafe muku ba," ta faɗa lokaci ɗaya tana goge hawayen da ya ɗigo mata. Ba ta koma ta yi ta zauna sai kawai ta haura sama ita ma tana kukan. Sukari ne da ke laɓe suka ce, "Kai Hajiya, wallahi da kin huta ma kanki da wannan bakin rukon, ko ke ma za ki samu ki yi kwanciyar hankali. Haba, abu kamar cin kwan makauniya," Karima ta faɗa cike da takaici. Fulani ma haka suka yi ta faɗa albarkacin bakin su. Ko da Zahira ta shiga ɗaki kukanta ta sha mai sassa kafin ta share hawayenta tunda babu mai lallashinta. Kayan makarantar ta cire ta sanya na gida, ban ɗaki ta faɗa ta yi alwala. Ta zo ta yi sallah, daga nan kwanciya ta yi tana saka zuci kafin bacci ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai la'asar, sallah kawai sai ta sanya hijabi ta kwaso littattafanta ta fito zuwa harabar gidan zuwa wajen karatu. Ko abinci ranar bata ci ba saboda ba ta jin daɗin ranta. Shi kanshi malamin ya ga canji don yau karatun nasu bai ma yi tsawo ba suka tashi saboda lura da yanayinta. Suna tashi ta koma ɗaki, ko suka rime ba su ji ɗuriyarta ba kwata-kwata. Ma'azan kuwa aiki ne ya riƙe shi a ofis, sai tara ya dawo gidan a matuƙar gajiye. Yana shigowa falon ya fada kan kujera bayan ya ajiye kwat ɗinsa a gefe. Limshe ido yana faɗin cikin wata irin murya, "Mahira, ina kike?" ya faɗa kamar mai neman agaji. Ummi da ke tsaye kansa ta masa zuru da ido tana mamakin me kuma ya faru da tilan ɗanta ya koma yana sumbatu. Tun tsayuwar motarsa ta sako falo, a gabanta ya shigo ya zube bisa kujera. Jin shiru ba alamar kowa a falon ne ya saka shi miƙewa. Ɗagowar da zai yi karab suka haɗa ido da Ummi. Wani razana da ya sai da ya koma ya zauna yana kallon ta cikin fita hayyaci. Ummi da ke tsaye sai ta sha jinin jikinta, ɗaure fuska ta tana faɗin, "Dawo cikin hayyacinka, ni ɗin da ni ce, ni da baka so dawowa ta ba ko? Saboda wani banzan dalili naka wanda ban san da shi ba, kuma nake son ji yanzun nan," ta faɗa cikin kakkausan murya. Ajiyar zuciya Ma'azai mai sauƙi yana kokawa da numfashinsa kan ya miƙe ya isa ga Ummi. Ya rungume ta yana faɗin, "Na yi kewarki Ummi na." Wani sanyi ta daranta fushinta ya ɗan sauka.
Ta sa tafukan hannuwanta ta ɗan buga bayan tana faɗin, "Ni ma haka, my son. Amma me yana ka tura a ɗauko ni? Ashe yanzu akwai aikin da zai fi ni muhimmanci a gunka?" Ta faɗa tana ɗago shi daga jikinta. Riƙo hannuwanta yana faɗin, "Haba Ummi. Ban zata haka daga gare ki ba, ko wani ne ya faɗa miki ni Ibrahim zan fifita wani abu sama da ke, ai kya ƙaryata shi. Kwata-kwata cikin satin nan ba ma zama. Shekaran jiya na dawo daga kogi kan case ɗin da ya taso ni a gaba. Na ɗan samu lokaci na zo, so nake na ɗan samu lokaci na zo mu dawo tare, amma ban samu ba. Dama fata na gobe ne ko wuce na je mu zo tare. Amma wallahi tallahi Ummi, kin ji rantsuwa ɗaya kenan. Banda wani buri na duniyar nan banda na faranta miki rai. Amma tun da ranki ya ɓaci, ki yi haƙuri ki gafarta min. Kada Allah ya fushi da ni." Ya faɗa yana ƙoƙarin duka mata. Ɗago ce tana kallon shi bayan maganganun Sadi ya gama kashe mata jiki. Ta sani Ma'azzam ne mata biyayya. Wallahi ta tabbata ko wuta ta ce ya faɗa, da gudu zai faɗa. Duk dan karya musa mata. Shafa fuskarsa take tana faɗin, "Baka yi laifi ba, my son. Ko ma ka yi, na riga na yafe maka. Kawai ka san halin ɗan adam ne, ni ma ka yafe min kaji." Ta faɗa idan tana kawo ƙwalla. Saurin rungume ta yayi. Amma rabin hankalinsa yana ga rabin ransa Zahira. Ya suka karke da Ummi, tunaninsa kenan. Tare suka yi dinner duk don ya wanke mata rai, kuma ya saki jiki suka yi ta shan hira. Yana ba ta labarin case ɗin da ke hannunsa. Sun daɗe suna hira kusan 11 kafin Ummi ta fara hamma. Ta ce ya je ya kwanta, bacci take ji, sai kuma gobe. Ransa ya masa daɗi, dama gabaki ɗaya rabin hankalinsa na ga ɓangaren Zahira. Ko motsinta bai ji ba, hankalinsa ya ci kwanciya. Sai da ya raka Ummi a cikin bedroom ɗinta ta kwanta, shi ya rufa mata bargo ya tufa mata da bacci ya fice. Ita kuma tana saka mai albarka. Yana fita tare da ɗakin Zahira ya nufa. Ba ta falon, cikin bedroom ɗin ya shiga ya iske ta kwance kan sallaya. Ta yi bacci har da a baya da ta gama sallah. Tausayinta ne ya kama shi, ya isa gare ta ya cicciɓo ta ya maida ta kan gado. Ya kuma zare mata hijabin jikinta. Sai a sannan ya lura yadda leɓenta ya kumbura daga sama. Hannu ya sa ya shafa gun, ko kafara ba zai ba, aikin Ummi ne. Lokaci na farko da ya ji tsanar wani sashi na halin Ummi. Haurowa gadon ya ƙara cicciɓa ta. Ya ɗora ta a kan jikinsa. Ya ƙurawa fuskarta ido yana kallo, tausayinta yana ratsa shi. Tana cikin bacci ta ji kamar ƙamshin turarensa a hancinta. Bude ido ta yi tarar suka haɗa ido. Aiko sai ta yo kanshi ta rungume ta saka mai kuka. Shi ma riko ce yana bubbuga bayan ta alamun lallashi. Ajiyar zuciya ta fara saukiya kafin ya ɗago ta yana kallon ƙwayar idonta. Yana faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji? Allah ya baki ikon cinye wannan jaraba, mai hira." Ya faɗa yana share mata hawayen. Ɗan murmusawa ta yi kafin ta ce, "Amin, tare da kai ya Ma'azzam. Domin da abin da ya same ni ya same ka ne." Ƙara rikote yana faɗin, "Sosai ma mai hira. Duka haƙurin namu ne wallahi. Tunda Ummi dole mu ce dukanmu." Ya faɗa yana bubbuga bayan ta alamun rarrashi. Lallashinsa ya yi da kalamai masu daɗi. Domin kuwa ya san yau ɗin nan Allah kaɗai ya san abin da Ummi ta yi mata. Ganin ya sakankance a ɗakinta kamar ba zai tafi ba, ta kalle tana, "Ya Ma'azzam, Ummi fa." "Kin ga, kwantar da hankalinki, ki saki jikinki mai kwanciyar mu. Ummi ta yi bacci." Ganin ya faɗa mata haka ya sa ta saki jiki ita ma sai kwanciyarta. Ummi tana can tana sharar bacci. Bata san inda Ma'azzam yake ba. Washe gari da ya dawo sallah asuba, ɗakin shi ya koma ya shirya. Kar Ummi ta fara fahimtar wani abun. Ummi ko dama da wuri ta tashi, 7 na yi ta isa ga ɓangaren Ma'azzam, wanda ya daidai da shigar Zahira ɗakin nasa. Za ta wuce makaranta shine wai ba za ta iya wucewa ba sai ta gan shi. Ta shiga kine yana tsaye yana ƙoƙarin ɗaura tie ɗinsa. Da hanzari ta ajiye school bag ɗinta ta isa gare shi ta amsa tana faɗin, "Good morning. Da fatan ka tashi lafiya." Amsa mata yana murmushi kafin ta rausayar da kai ta ce, "Lafiya kalau nake zuma na.
Ƙuri ya mata da ido lokacin da take ɗage tana ƙoƙarin ɗora mai tight ɗin. Cikin ce murya ce, "Me kika ce, Hira? Please sake maimaitawa." Sun kuyar da kai ce yi. A ranta tana faɗin, "Ba komai. Kin ga, please ki faɗa inda kina son farin ciki na." Gani yadda ya marere ta sake maimaita mai. Rungume ta yana faɗin, "Da gaske sunan da kika samu kenan?" Ya faɗa yana ƙoƙarin sa da ido. Ta ƙi yarda. Suna cikin wannan yanayi ne suka ji sallama Ummi daga falo. Cikin ruɗewa Zaira ta ƙwace kanta tana faɗin, "Ummi," ta faɗa tana zaro idanuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.